Wasitiya. Daraja ta biyu ta me? Ta kadar. Malam ya ce fa huwa mashi'atullahi nafiza wa qudratihi shamila. Shine mashiyar Allah, ganin damar Ubangiji wadda take zartuwa da kuma gamammiyar kudura ta Allah. Shine dai al-imanu bi anna ma sha'a kana, ma sha Allahu kana. Ai imani a yadda da duk abin da Allah ya so shine zai kasance. La yuridu shay'an illa yakunu bi kulli hal. Allah bai taba nufin wani abu ya kasance ba face wani abu sai ya kasance dole. Kun gane? Idan mu gane ba, duk abin da Allah ya nuface shi ya kasance, wannan shine ɓangare na biyu na kaddara da ya zama wajibi mu imani. Idan dai Allah ya nufaci wannan abun ya kasance, to fa wannan abun fa sai ya kasance. Shine masha Allahu kana ko ma lam yasha lam yakun. Haka kuma duk abin da Allah bai so shi ba, ana cewa duka, ana cewa duka jama'a kusa komai a ciki, ba abin da ya gagari Allah. Dole ne musulmi ya yarda da wannan. Ko za ka je a tunaninka, a bincikenka, a research ɗinka, a menene a zamanance, to ka yadda ko mene sai in Allah ya so zai kasance. Wa annahu ma fi samawati wa ma fil ardi min harakatin wala sukunin illa bi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda al'amari yake, babu wani abu a cikin sammai ko a cikin ƙasai na motsi, sukunin kuma kishiyar motsi tsayawa. In an ce haraka motsi, sukun tsayawa, sai da mashi'ar Allah, sai da ganin damar Allah. Sannan kuma wala yakunu la yakunu fi mulkihi ma la yurid. Bambancin mulkin Allah da na dan adam kenan, baya kasance a cikin mulkinsa abin da bai nufi ba. Amma mu a nan mai mulkin duniya zai zo yana mulki a duniya, amma abin da bai yi nufi bai faru, dan shi ba kadirun ba ne. So duk abin da kaga ya faru a mulkin Allah, ko da ko wannan abin saban Allah ne, to lalle Allah yana sane da shi da ikonsa ne. Abin da bai ga daman faruwa ba, to wallahi bai zai taɓa faruwa ba. Ba wani abin da zai kasance a duniya min ta'atin aw ma'asiyatin illa Allah sha'ahu, fashe sai Allah ya ga daman kasancewansa. So a nan ya kamata ka gane waɗanda suke kuskure cewa bara a faɗi haka ba, akwai masu inkarin haka, suka ce wai idan ka faɗi haka ka danganta wa Ubangiji madaukin sarki yadda da ko amintuwa da sabo. Yanzu ai akwai masu shan giya, akwai masu zina, akwai masu kashe mutane, akwai masu caca, akwai masu zalunci, akwai masu cin haram. Duk wannan abubuwan suna faruwa. So wasu suna ganin cewa duk abin da Allah baya son sa to bai kasance ba, in ko ya kasance to an fi ƙarfin Allah ne abin ya faru. To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ashe kenan ana iya fin ƙarfin Allah a keta dokarsa kenan. Kenan bai da ƙarfin da zai ɗau mataki akan sai a kiyama ne zai rama. Wannan magana ba haka take ba ne, kuskure ne kuma ya ci karo da babi na tauhidi na ilimi na ƙwarai. Wa annahu subhanahu ala kulli shay'in qadirun. Yanda zaka samu matsala in wani mai yawan zurfin tunani ya zo yana tattauna da kai, zai ce kai ku ba kun ce ubangijin ku yana da iko akan komai ba? Zaka ce masa eh. Sai ce maka ah to ba kun ce ya hana a yi zina ba? Zaka ce eh. Ba kun ce ya hana a yi kaza ba? Zaka ce masa eh. Sai ce to ai su a nan duniya mai mulki wanda yake mulki in ya hana abu to yana ƙoƙarin sanya ƙarfinsa ne protecting kada a yi wannan abun duk yadda zai. To sai su fassara abin da mulkin Allah da mulkin duniya. Sai su ce to yaya aka bari, yaya aka yi Allah baya son a yi ƙarya, bai kuma yadda da ƙarya ba, har ma ya faɗa wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yadda da bayinsa su yi kafirci ba. To yaya aka yi kuma ake yin kafirci in dai Allah baya son kafirci? Sai su ce maka sai dai ɗayan biyu, ko dai ka yadda kafirci ma wani addini ne mai zaman kansa Allah ya yarda da shi, saboda suna tuciyar suna bin wani annabi cikin annabawa, musulunci ma addini ne mai zaman kansa Allah ya yarda da shi. Ko kuma ka ce to lalle wannan Allah naku Su kamar yadda za su gaya maka, wannan ubangijin naku, to kenan ana yin wani abin da bai yadda da shi ba kenan. To abin da zai bayu sai su ce to su ba za su bauta wa ubangijin da ana iya fin karfinsa a yi wani abin da baya so ba, tunda baya so a yi zina, baya so a yi caca, baya so a yi kaza. In dai baya so, me yasa bai yi tunda an ce kuma ala kulli shay'in qadir ne, to me yasa bai yi amfani da ƙarfin mulkinsa da ƙarfin sarautarsa ya hana aikata wannan abin ba? Wannan tattaunawa irin ta 'yan mutanen da suke sukan addini, thinkers da orientalist da waye da sauransu, suna kawo irin wannan internationally tattaunawa haka. Za ka iya haɗuwa da mutumin da gaba ɗaya ma shi bai da addinin, baya musuluncin, baya kafircin, baya kiristancin gaba ɗaya, amma yana da wani ra'ayi daban na irin fawa da ake bawa Ubangiji, shi yana inkarin wannan. So dole ne sai ka yi ka gane wannan kudura ɗin ta Ubangiji. Faruwar wani abu na saɓan Allah a duniya ba yana nuna cewa Allah an fi ƙarfinsa ne ake aikatawa ba. A'a, shi ya kaddara, yana sane abin ya faru, amma ya sa shi ne a babin jarrabawa. Ya ce gashi nan ruwa ne a shiga, kowa ya yi amfani da iya ruwansa ya linƙaya ya kuɓutar da kansa. Kun fahimci wannan gabar? To daga cikin imani da kaddara din, dole ne ka yadda komi sai Allah ya so yake faruwa. Komai sai Allah ya so yake faruwa. Idan Allah bai so shi ba, ba zai faru ba. To shine sai yake cewa wala yakunu fi mulkihi ma la yuridu, wa annahu subhanahu ala kulli shay'in qadirun min al mawjudati. Kuma Allah mai iko ne akan komai, akan cikin abubuwan da suke samamme wal samammu, wal ma'dumati, da kuma daga al'adam ne, wato waɗanda babu su ma kwata-kwata. Kar wani ya ce maka, oh, to Allah yana da iko akan abin da yake same, to wanda bai samu bai zo ba kenan bai da iko akan shi. Kamar yadda muka faɗa jiya, daga cikin 'yan bidiya akwai masu ra'ayin cewa Allah baya sanin abu kafin a yi shi, sai an yi abin ne yake saninsa. To kaga wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Fama min makhluqin fil ardi wala fis sama'i illa Allahu khaliquhu. Dukkan wani, babu wani halitta a sama ko a ƙasa face shi Allah shine mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala, shine mujiduhu. Kome la khaliqa ghairahu wala rabba siwahu, ba mahalicci wani Allah, babu shi, ko mala'ika ko manzo ko annabi, ba wani Allah bayan Allah ba. In dai alkhalqu ne to nasa ne shi kadai, kuma ba abun bauta in ba shi ba. Duk abin da ka gani ya yaɗu a bayan ƙasa, to Allahu aujadahu bi qudratihi wa mashi'atihi, Allah ne samar da shi da ikonsa da ganin damansa. So kenan jama'a, dole ne ku lura da wannan akan imani da kaddara. Abubuwa guda huɗu. Na farko shine al-imanu bi ilmi Allah al-qadim, ka yadda da ilimin Allah qadimi, tun asali, tun farko, tun fil azal. Daman Allah mai ilimi ne, ya san kuma komai da zai faru. Na biyu, al-imanu bi anna ma alimahu, ku sani ka yadda cewa duk abin da Allah ya san shi to katabahu fi sabiqi, ya riga ya rubuta shi, kamar yadda muka faɗa, kullun fi kitabin mubin. Duk abin da ya sani ɗin nan to ya kusa an rubuta shi. Sannan abu na uku, al-imanu bi anna ma sha Allahu kana, ka yadda ka yi imani abin da Allah yake so ne yake kasancewa, kuma abin da baya so baya kasancewa. Baya so, baya so, ina nufin wato baya so a ƙarfin mulkinsa, ba wai baya so a shari'a ba. Akwai abin da baya son sa a shari'a amma yana kasancewa. Baya son sata amma yana kasancewa. Baya son zina amma yana kasancewa. So ana nufin baya so a ƙarfin mulkinsa da ikonsa, bai ga damar wannan abun ya kasance a duniya ba, to wallahi bai zai kasance ba. Shine abin da ake nufi. Al-imanu bi anna ma sha Allahu kana kenan. Sannan al-imanu bi anna man ma min mawjudin illa Allahu mujiduhu. Babu wani abu samamme a duniya to face Allah ne ya samar da shi. To waɗannan su ne rukunnan kaddara gaba ɗaya. Dan an ce maka kai imani da kaddara, dole waɗannan abubuwan ƴaƴan guda huɗu dole sai ka tabbatar da su a aqida ta Ahlus sunna, shine ka yarda da kaddara. Amma in aka samu matsalar ƙwaya ɗaya, to imaninka da kaddara gaskiya bai cika ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.